أعوذ بالله السميع العليم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wannan ita ce ake ce mata sana. Malamai suka ce dalilin da yasa ake ce mata sana maki saboda ana mata laƙabi da ƙasar Makka. Ita ce hadisi ya inganta, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wata rana manzon Allah ya ga ta sha, jikinta ya sauka, ciki ya sauka. Annabi ya ce me ta yi amfani da shi? Ta ce ta amfani da sana. Kina ke ce masa sana maki. A Hausa ana ce masa flasco. Wannan binciken da malaman musulunci suka yi, suka ce hatta mutumin da yake da matsala na abin da ya shafi kitse ko tumbi ko rikicin ciki, in yana tafasa sanamaki yana sha, ana samun sauƙi. Amma wasu daga cikin malamai sun yi bincike akan sana, sun tabbatar da cewa hatta sihirin ma'qul, in ana tunanin mutum sihiri aka bashi.